نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 136 a karatunmu na Al'adabul Mufrad na Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alai. Yau 6 ga watan Jumada al-Akhira, wata na shida a wajen wasu, yau 7. Ala kulli hal, bayan jama'a sallam da shekara 46 bacin 1000, yau 8 ga watan 12 watan Disamba shekara 2024. Da ikon Allah za mu tashi a hadisi mai lamba 689, 689, a babi mai lamba 291, babu da'awatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake magana akan addu'o'i na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wani ɗaya daga cikin mu face sai yana buƙatar wannan addu'a. Allah ka samu dace da su. قال الإمام البخاري: حدثنا ابن المثنى. ابن المثنى شين محمد ابن المثنى ابن عبيد العنزي أبو موسى، baban Musa, mutumin Basra, wanda aka san shi da suna Azzamin. Wato idan aka ce maka Ibn Musanna shine Azzamin, wato kaman wato laƙabinsa kenan da shi ya shahara. Ya shahara da alkunyarsa da sunansa Muhammad ibn Musanna. Fiqa ne tabbatacce wajen hadda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin ɗabaka na 10. Shi wannan bawan Allah Muhammad Musanna tare da Bundar sun kasance farasai rihan, wato ba ya iya fifita ɗaya akan ɗaya. Kamar ka samu malamai guda biyu ka rasa wane ne ɗaya ilimi, duk inda abin da wannan ya sani wannan ma ya sani. To wannan Muhammad bin Musanna da Bundar tafiyarsu ɗaya, kuma sannan Allah ya ɗauki ransu a shekara ɗaya. Wannan bawan Allah Muhammad Musanna, ashabu kutubus sunna sun rawaito masa. Qala, ya ce haddathana Ubaidullah ibn Abdul Majid. Wannan bawan Allah shine Al-Hanafi, baban Ali, mutumin Basra, saduqun ne, an yadda da addininsa da halayyarsa, kuma sannan bai tabbata ba cewa Yahya ibn Ma'in ya da'afa shi. Idan aka samu babban malami na hadisi ya raunana mai rawaito hadisi, to nan raunin yana yin tasiri gare shi a bisa riwayarsa. To amma wannan bawan Allah insha Allah Ubaidullah ibn Abdul Majid saduqun ne. To hadisi idan ya zo akwai rawi saduq, sai ya sako daga martaba ta sahih ya koma hasan, ya koma martaba ta biyu kenan. To akwai lokacin da za a samu hadisi ya zo wannan hanyar akwai saduqun a ciki, matanin iri ɗaya, sannan ya zo ta hanya ta biyu matanin iri ɗaya, wato nassin hadisin iri ɗaya amma hanyoyi daban-daban. To wannan hanyar duk masu rawaito thiqat ne tabbatattu athbat. Wannan kuma ruwayar a ciki akwai saduq. To shine kamar da Imam Tirmidhi yake cewa wa qala hadithun hasanun sahih. Wannan kuma shine adalci wajen yin hukunci game da ruwayar hadisi. Qala haddathana Isra'il, shine Ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i al-Hamdani Abu Yusuf, mutumin Kufa, thiqa, an yi magana akan sa babu hujja, in ji Hafiz bin Hajar. Wannan shine Isra'il. Babu laifi mutum ya kira ɗansa Isra'il, kada a ce ya sa wa sunan Yahudawa. To Isra'il daban. Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salam. To daga su wannan Yahudawan suka ce Isra'il ƙarya suke, ba su da alaƙa da Annabi Yaqub. Wanda Annabi Yaqub annabin Allah ne mai bautawa Ubangiji guda ɗaya, kuma sannan Allah ya jarabe shi na cikin nasara akan jaraba da Allah ya masa. Su ko Yahudawan yanzu babu abin da suke illa ɓata addinin Allah da zalunci da kashe abriya. Bil munasaba, ina taya ƴan uwa munnar korar Bashar al-Assad. Hakika Allah ya kawo nasara bayan shekara wajen 20 ko na ce 18 ko 17 ana rikici a ƙasar Suriya. To sai lokacin da Allah ya yi Bashar al-Assad aka ce yanzu an neme shi an rasa inda yake. Ba shi ba ma, babansa shi Assad din shi ma ya kori mutane, ya kakkashe mutane, ya kashe mutane masu kishin addini. Akwai lokacin da Laraban Suriya suka hijira suka zo garin Nigeria, wani suka zauna a Kano, Daga ciki akwai malaman da suka zo suka koyar a nan masallacin da'awa, 'yan Suriya ne, kuma akwai wanda suka zauna a ƙasar Jos. Kamfanin Nasco Biscuit na 'yan Suriya ne asalinsa. Sannan su ne suka je suka buɗe makaranta a Borno, El Kanemi, 'yan Suriya ne. To yanzu akwai ragowar su haka mutaba'atharina shatat a barbaje, wanda in baka san su ba sai ka ɗauka Lebanese ne ko ƙwara ne, amma wasu 'yan Suriya ne. To yanzu Allah ba su sa'a da ikon Ubangiji, wannan bawan Allah Bashar al-Assad, wanda ya yi zalunci kusan a zamanin yanzu, asr al-hadith, wato wannan zamani 20th century zuwa 21st century, ba a samu mutumin da ya zalunci irinsa ba. Mutum ya kashe sha'abinsa, ya kashe mutanensa. Akwai bambanci tsakanin mutum ya kashe jama'ar wasu, ƙabilar wasu, amma wannan ƙabilar ka Larabawa masu bin addinin ka kashe su, ka dinga jefo musu drum mai baƙin mai da fetur da wuta a ciki ya fashe a jikinsu. Garuruwa na tarihi wanda suka rayu a ƙasar Dimashq a Suriya, wanda sahabbai sun rayu kafin su, an samu daloli sun rayu a wannan ƙasa, ƙasa ce mai tarihi, amma ya kasance ya ruguza wannan gari mai albarka, wanda Suriya sun shahara da wato mutunci da karrama baƙi da iya abinci. Idan ana magana a wajen Larabawa suwa suka fi iya abinci, ana ce ƙasar Suriya sun fi iya abinci da kuma kyautatawa baƙo. Gari ne mai albarka, mai yalwa, duk wanda zai samu abin da yake so a garin Suriya. Kuma ba a san su da rikici ba da hamayya. An mallake su kala-kala, Turawa sun mallake su, Crusaders masu kurosi a gaba sun mallake su. Sannan Allah ya ba da nasara, Salahuddin Ayyubi ya zo ya rarraki Turawan nan. Sun samu mutane kala-kala. Kai kusan Tatar al-Mughal bai samu nakasa ba sai da ya zo ƙasar Suriya, yana so ya shigo ƙasar Misra, Allah ya ruguza shi gaba ki ɗaya. Sannan Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya rayu a wannan ƙasa. Bayan shi kuma mun samu Imam Al-Albani, wanda a garin Suriya ya rayu a Dimashq, ya zauna a library da ƙasar Dimashq, ya rubuce-rubuce. Bawan Allah, littattafansa mafi yawa a Suriya yesu, rahimahullahu ta'ala. Gari ne mai albarka. Sannan kuma ƙasar Sham ita ce ƙasar hisabi, ita ce ardul mahshar. A wannan ƙasa Allah zai hisabi ranar gobe kiyama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Saboda haka malamai sun samu ja'in ja, shin ƙasar ita ce irinta ko kuma makamanciyarta? To almuhim, wannan ba namu ba ne, tunda Annabi sallam ya faɗi labari, wa huwa sadiqul masduq, baya ƙarya, mai gaskiya ne abin gazgatawa. A ƙasar Sham, wannan ƙasar za a yi hisabi. Kuma a wannan ƙasa Yajuju da Majuju in suka zo, akwai wani dam sunansa Buhairat Tabariya. Idan na ƙarshen sa ya zo ya ga wannan tekun, sai ce wannan dam ɗin da akwai ruwa a ciki. Sannan a wannan ƙasar Sham ɗin akwai Qudus take, Baitul Maqdis. Duk abin da za a yi na ƙarshen zamani a nan garin za a yi. A nan lokacin da aka zaɓi Mahdi a daidai ɗakin Allah, baina wato ar-rukn wal maqam, za a zaɓi wato Mahdi a masa cafa. Alama cewa shine Mahdi na gaske, wani sojoji su zo da ƙasar Sham don su yaƙe shi. Sai Allah ya ruguza su a Baida. Baida shine plain land, ƙasa wacce take mai faɗi, wato babu tudu babu kwari, ƙasa mai faɗi. In suka zo wajen sai Allah ya hallaka su. Nana Aisha take cewa Allah zai hallaka su, basin ciki akwai 'yan kasuwa, akwai mazauna gurin. Asalin ce Allah zai tashi kowa a bisa niyyarsa. To shine wannan aya ce mai haɗari ƙwarai da gaske. Za ga mutane sun shiga cikin mota, motar ta fashe ko ta yi accident, duk sun mutu. To ko Allah ya tashi shi a bisa niyyarsa. A cikinsa akwai ɓarawo, so yake a soke shi je ya sata. Wani kisa zai yi, wani sadaka zai yi, wani zai je ziyara iyaye, wani sada zumunci, wani sallah yake so yi. To haka adalcin Ubangiji kenan, za a tashi kowa a bisa niyyarsa. Allah ka sa a tashi mu a bisa niyya kyakkyawa. Saboda haka wannan Bashar al-Assad, alaihi min Allah ma yastahiq. Duk abin da yayi wa mutane, ya cuci bayan Allah, to Allah ka masa abin da ya dace da shi. Kuma muna fata Allah ya sa waɗanda suka ci nasara ɗin, suka ƙwace mulkin, kada su so zuciya, kada su yi sassauci. Allah ba su ikon tamkini a ban ƙasa da kafa daula mai gaskiya, mai adalci, wacce ba daula bace ta Shi'a ba, saboda shi Bashar al-Assad daga cikin Alawiyin ne. Daula ce ta Shi'a, shi sa ya ba wa Hezbollah da Iran dama suke abin da suka dama. To a yanzu so muke a samu daula mai bin sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wacce ba ta zalunci, tana aiki da kitabu da sunna. Ba wata al'umma da take yin adalci ga kowace kabila, ga kowane addini kamar Ahlus sunna. In dai Ahlus sunna na gaske, ba mai da'awa ba irin kamar Boko Haram, sai Ahlus sunna ne bacin ƙarya suke, su kashe mutane, su je samu kasuwa, su yi wasoso, su ce sun samu ganima.
Sannan su samu ribatattun yaƙi a cikin musulmi, bacin ba a samu ribatattun yaƙi a cikin jama'a. To irin wannan Allah mana maganin su. To Allah ya ba da daula mai albarka a ƙasar Suriya, mai alkhairi. Allah ka samu dace. Saboda haka wannan Isma'il bawan Allah thiqa ne, an yi magana akan sa amma babu hujja. Qala haddathana Abu Ishaq, shine Amr ibn Abdullah ibn Ubaid, wani suka ce sunansa Ibn Ali, wani suka ce Ibn Abi Shu'aira Al-Hamdani. Mun samu mutanen kabilar Hamdan guda biyu, da wato Muhammad ibn Musanna shi ma Hamdani, da kuma wannan bawan Allah. Saboda haka wannan bawan Allah Abu Ishaq Amr ibn Abdullah shi ma daga kabilar Sibai Al-Hamdani, thiqa mukthir, mai yawan rawaito hadisi mai sallam, abid mai ibada. Ikhtalata bi akhara, ya samu cakudewar hadisai ko wato gushewar hankali a ƙarshen rayuwarsa. To hadisin da ya rawaito a ƙarshen rayuwarsa ba za a amfani da su ba. Hadisin da ya rawaito farkon rayuwarsa lokacin da bai samu gushewar hankali ba, za a yi amfani da riwayarsa. An Abi Bakar ibn Abi Musa, daga Abubakar dan Abi Musa. Wannan bawan Allah Abubakar ibn Abi Musa thiqa ne yarjejje. Ibn Abi Musa al-Ash'ari ya kasance wato malaman Sham suna kafa hujja da shi, hujja ce a wajen malamai daga tabaka ta uku. Amir thiqa mai yawan rawaito hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Abi Burda, Abi Burda shine Amir ko Harith thiqa ibn Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari. Wannan dan uwa ne ga Abi Bakar ibn Abi Musa al-Ash'ari ibn Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari. Allah ɗauke sa a shekara ta 104, daga babansu Abu Musa al-Ash'ari, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga ma'aiki sai da amincin Allah suka tabbata a gare shi, annahu kana yaɗu, ya kasance yana addu'a yana cewa Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli. Allahumma ya Allah, ighfir li, ka kankare mun, li gare ni, khati'ati kuskure na, wato kusakuran da muke Allah ka kankare mana su. Eh, Allah ka mana afuwa, ka kautar mana su, kada a mana hisabi da su. Wannan ku ba wanda ba kuskure, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mafi alkhairin mai kuskure shine mai tuba zuwa ga Allah. To yanzu mamakin yadda ake yin kuskure kala kala kuma ba a tuba. Shi yasa mutumin da yake so ya koma ga Allah, ya samu kyakkyawar gana da Allah, ya dinga yawaita istighfari. Ya dinga, ba sai kana buƙata a wajen Allah kace zaka yi istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa ja'al lakum jannatin wa ja'al lakum anhara. Wannan shine maganin talauci, maganin halayyar da muke ciki yanzu. Abu yafi karfinka, da kana sayan sa yafi karfinka, da kana sakawa abu yafi karfinka, da kana hawa abu yafi karfinka, kana ji kana gani ba yadda zaka yi. To wannan istighfari shine maganin wannan bala'i. Imma Allah ya buɗe makofin arziki daga sama, yursilis samaa alaikum midrara, ko kuma Allah ya baka abin da zaka samu kana'a, baka buƙatar wannan. Tufafi, Allah ya kautar da hankalinka, ba tufafi ne a garinka ba. Abin hawa, Allah ya kautar da hankalinka, ba abin hawa ne a gabanka. Gini kake so kai irin gidajen nan masu wuya su yi haka ɗin nan, Allah ya kautar da hankalinka, ba nan kake so ka gina, lahira kake so ka gina. Akwai wanda kuma Allah zai bashi biyin, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ka gan shi da manya-manyan motoci, manya-manyan tufafi, manya-manyan gidaje, sannan kuma ga aikin alkhairi kuma ga aljanna. Allah ka ba mu alkhairi duniya da lahira. Yace ahsibuhu, ya ce ina zatan an Abi Musa al-Ash'ari daga ma'aiki sallam, Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli. Jahli shine abin da na yi na sakarci, na wautanci, na shashanci. Wanda ce ya za a mutum ya shashanci da kansa, mutum zai iya yi. Malaman psychology suna cewa duk ɗan adam yana wauta a cikin awa 24, a awa 4. Awa 4 mutum na sakarci, yana abu na shirme. To wannan in ka kula da mutum, inda za a sa mutum mutane su dinga duban ka ko su dinga dubana awa 24, za su gano na wani abu na sakarci. Sai ɗan adam ba zai gane ba, ba kowa ne zai gane sakarci, sai mai hankali sosai cika haka na yi shirme. To shirman nan shine sakarci. Da ma ban yi kaza ba, ba haka ya kamata na ce ba, kamata ya na ce kaza, da ma ban hanyar nan ba, shikenan sun kama ni irin wannan abun. To wannan shine kuskuren da mutum yake a cikin awa 24. To waje hali mutum yayi abin da yake bai dace kai ba, mutum ya fi ƙarfin nan amma ya fada ci.
To kuma idan mutum ya faɗa irin wannan, zai iya ja masa musiba, zai ja masa ya ci zarafin wani, ya ci hakkin wani. To haga akwai zunubi a cikinsa. Wa israfi fi amri, da wuce gona da iri, ya haɗa hadda zalunci, da ɗauki abin da yake ba nawa ba, na ɗauki rabon wani inda ake so na bayar ban ba da shi yadda ya dace ba, shine israfi, wuce gona da iri. Sannan kuma da almubazzaranci, duk ya shiga cikin israf. Wa ma anta alamu bihi minni, da ya Allah abin da kai ne ka fi sani game da ni. Dan adam zai iya abu ya manta. Zan iya zalunta ka, zan iya ci zarafinka, na ci hakkinka, na dake ka, na aibata ka, amma duk na manta. To ma anta alamu bihi minni, da zunubin da na yi ya Allah na manta shi, Allah ka yafe mu. Ighfirli, Allahumma ighfirli hazli, ya Allah ka kankare min ko ka yafe min. Hazli shine marahi, abin da na yi na nishadi, na kyakyata dariya, kyakya kyakya, mutum ya buga hannu ya tafa irin kashin gidan nan. Allah baya san irin, inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya san mutum mai dariya kyakyatawa a bisa girman kai. Kada mutum ya zama kamar yadda dan Ƙaruna yi, wala tamshi fil ardi maraha. Mutum marah, ai sai mu muka gina kaza, muka yi musu kaza, yana baza babbar riga, yana baza malam malam, yana baza dukiyar da Allah ya bashi, yana baza tikekin cikinsa da Allah ya bashi. To duk wannan bawan Allah mumini mai gudun duniya baya yi. Sai na Umar ya ga wani bawan Allah da rushin ciki, ya ce me wannan mai kumme shi? Ka san mutumin da yake azumi, azumin Litin da Alhamis, azumin ayyamul bid, sannan yana azumi banda wannan, ba cewa nake wanda yake bukatan ciki baya azumi ba, a'a, ya danganta ga yadda Allah ya shi. Wani duk azuminsa ba za ka ga alama ba, amma akwai mutumin da tabbas idan yana azumi za ka ga alama a jikinsa, za ka ga ya ƙeƙashe, za ka ga ƙashi a fuskarsa, cikinsa ya ɗame. Yana Umar da ya ga wannan maikon cikin ya ce wannan, ya kama ya ce wannan maikon daga ina ka same shi? Sai bawan Allah ya ce a wato fadlun min Allah, wato farla Ubangiji ce, ko barakatun min Allah, albarka Ubangiji. Yana ma ce bal niqma, ya ce wannan punishment ne Allah ya maka. Saboda mai katon ciki ba zai iya ruku'u sosai ba, ba zai iya hawa doki ko raƙumi ta daɗi ba, ba zai tsallake katanga ba ko tsallake rami. Idan ya sujuda ya dangane shi kenan. To she zai jihadi? To she zai gudu yana ta numfashi ciki? Shi sa suka ce ma mutumin da yake da fat a cikinsa za ga maiƙon ya je ya tare zuciyarsa, ba iya numfashi sosai, ko ya tare hanjinsa, hanjin baya flowing ɗin abubuwa yadda ake so. To shi sa ba a son wannan fat a cikin mutum, illa ce. Saboda haka lallai mutum ya kula da abin da yake daidai, yayi abin da zai iya. To hazli shine wato marah, kada mutum ya abin da yake na nishaɗi ya manta da Allah. Allah ba mu da sa'atan fasa'a, haka sabai suke cewa mutuna Allah sa'a fasa'a. Amma mutum ya je wajen iyalansa ya yi dariya, ya ɗaga yaro, ya ɗora shi a wuya, ya rungume shi, ya tsotse shi, duk mutum ya kula da iyalansa, ya kyautata matarsa, ya farin ciki, a ba da dariya, duk ɗan sallam yana yi. To amma ko idan aka zo magana aljid, magana haƙiƙa haƙiƙa, aka zo maganar Ubangiji Ubangiji, sallah sallah. Nana Aisha take da sallam yana cikin mu, yana harkar gida, tayi ya wanke wanke, tayi ya kunna wuta, tayi ai dariya, ya faɗa ba da labari ai dariya ko a bashi dariya. Amma daga an kira sallah sai kasance kan bai san mu ba. Fazi'a ila salah, sai kawai ya shiga cikin sallah kawai. Sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana cikin sallah ko yana zaune ya ga hadari ya taso, sai hankalinsa ya tashi. To da Allah zai iya hallaka mutane ta hanyar hadari, ruwan sama, ta hanyar iska mai ƙarfi, Allah ya daidaita. So da Allah ya halaka al'ummomi da suka zo kafin ma'aikin sallam da irin wannan uslubi. Hankalinsa ya tashi. Idan ga zazzaɓin rana, hankalinsa ya tashi. Zazzaɓin wata, hankalinsa ya tashi, sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so mumini, ba kawai ce a wannan ai wani phenomena ne. Me phenomena? Wani canji ne na yanayi na daban wanda ba a cika samun sa ba. Mutum ya ɗauko ma dan tabaro zai ga zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, haka kafirai suke yi. Shi mumini ba haka ake so yi ba. Wata na zazzaɓi, kawai mutum ya rufe kansa da bargo yana baccin sa, ba irin wannan ake so ba. Allah yana nan ka ga mai aya ce ta Ubangiji. Inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yaksifani bi mauti rajulin wala bi wiladati. Wata da rana ayoyi daga cikin ayoyin Allah, ba sa kusufi ci rashin lafiya dan haihuwa wani ko mutuwa wani, abadan. Allah so ke taba zuciyar mutuna ga Allah mu koma gare shi. Wajaddi ko wajuddi, aljiddu Shine wato abin da yake gaske. Mutum zai iya abu da gaske kuma ya kauce. Nan hazili wato abin da na yi sakarci, na yi wawanci, na yi tamore, alga misali, ga wani ko akan wani. To wajiddi abin da na yi da gaske, da gasken nan cikin hankali na, conscious ina sanin me yake faruwa, to zan iya cutar wani kuma, so zai iya wuce gona da irin shi ma. Wa khata'i, ya sake kawo magana khata, ta ya ce khati'ati jam'i, na kuma ce khata'i kuskure na. Wa amadi, da kuma abin da na yi amd. Amd shine kuskure ko ne da gangan, na san zan cuce ka na yi, na san na faɗa baka ji daɗi ba na yi, na ba hanya dan na ɓata maka na yi, na yi abin da yake na san Allah baya so na yi, shine amd, da gangan. Allah ke shi mu. Wa kullu zalika indi, duk wannan zanuban ya Allah suna tare da ni, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mana. Wannan hadisi da muka karanta, kamar da malam yake nuna, Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna ta hanyar Isra'il da muka karanta, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, Ibn Hibban a cikin Sunan ta hanyar Shuraik. Hadisi ne mai falala kwai da gaske. Sai hadisi na gaba, hadisi mai lamba 690, Imam Al-Bukhari yake cewa qala haddathana Asim, shine An-Nabil, Asim An-Nabil ko Abu Asim An-Nabil, shine Dhahhak ibn Makhlad ibn Muslim Ash-Shaybani, mutum Basra, thiqa thabt, thiqa ne a hadisi kuma thabtun tabbatacce wajen haddasa, daga tabaqa ta tara. Allah ɗaukin sa a shika ta 212. Ashabu kutub sunna sun rawaito masa. An Haiwata, daga Haiwa, wannan bawan Allah Haiwa thiqa ne yarjejje, babban malami wanda ake rawaito hadisi a wajensa. Qala ya ce haddathana Uqba ibn Muslim, shine At-Tujibi Abu Muhammad Al-Qas. Al-Qas shine wanda yake ba da kissa, yake ba da labarai na kissa. Mutumin Misra ne, imamun ne, ya tattara hadisai, thiqa ne yarjejje. Sami Aba Abdurrahman Al-Hubuli, ya ji baban Abdurrahman Al-Hubuli, wannan shine Abdullah ibn Yazid Al-Ma'afiri, Abu Abdurrahman Al-Hubuli, thiqa yarjejje daga tabaqa ta uku, Allah ya ɗauke sa a shekara ta 10 ta 100. An Dhahhak ko kuma an Sanabuhi ko Sanabihi. As-Sunabuhi, wannan bawan Allah shine Abdurrahman ibn Usaila, sunansa bi tasghir Usaila ba Asila ba, Al-Muradi, baban Abdullahi As-Subahi. Sannan As-Sunabuhi thiqa min kibar at-tabi'in, daga cikin manyan tabi'awa, ya zo garin Madina ya zauna. Mutumin da ya je garin Madina ya zauna irin takarunmu ko Makka ya shekara 4, za ka ce masa nazala Madina ko nazala Makka ko sakana Madina, sakana Makka, duk ya halatta ɗaya mutum intisabi. Wannan bawan Allah qadimal Madina, ya zo garin Madina bacin sallam ya faku da kwana 5. Haka Allah ya rubuta masa ba zai zama sahabi ba, haka Allah ya rubuta. Ba ka ce masa ka da ma na sani na zo kafin sati ɗaya, to Allah bai rubuta zai zo. Amma sallam ya faku da kwana 5, shi kuma ya zo. Yana daga cikin manya-manyan tabi'awa. Daga Mu'adh bin Jabal, sahabban ma'aikin sallam, daga cikin manya-manyan sahabbai wanda suka shahara, wanda ya ji yaƙin Badar da shauran yaƙe-yaƙe, Balansare Al-Khazraji, Abu Abdurrahman da wannan suna yake alkunyarsa. Sannan ya shahara, Allah tabaraka ta'ala ya bashi ilimi, ilayhi muntaha fil ilmi wal ahkami wal Qur'an. Allah ya bashi sanin hukunce hukunce Mu'adh bin Jabal da kuma sanin Alqur'ani da ilimi. Qala ya ce akhadha bi yadi nabi sallallahu alaihi wasallam, sallam ya riƙe hannuna. Sallam ya kasance yana yawan muda'aba da Mu'adh bin Jabal, yana masa magana. Sai sallam ya riƙe hannunsa, alama cewa malami ana so malami ya ja hannun ɗalibinsa dan ɗalibin ya samu kwanciyar hankali da malamin, sai ya riƙe abin da malam zai faɗa. Kada malami ya zama nesa nesa ga ɗalibansa. To lallai ka ja shi kusa da kai, shine za ka ga yadda ‘ya'yan arna suke wa ‘ya'yanmu, sai su ja hannun ɗanka su koya masa abu, ka kai masa ‘yarka ya ja hannunta ya koya mata abu, kaga ya koya mata yadda ake taɓa mace har ta saba. Ka je ka aura ya osazu, ita ɗan osazu ya ce shi bai yadda da wannan matar ba, Ka kai ta makaranta private inda ɗan arne yake riƙe hannunta. Kuma wannan ta'asa ce, halaka ce babba ga al'ummar musulmi da masu kishin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So da su wayannan mutanen ƙedarai suna zuwa, suna da hadaf, suna da wato objectives da yake kawo su, su lalata ɗabi'ar musulunci, su lalata ɗabi'ar ɗan arewa, su cusata su. Kuma lan tarda ankum yahudu wal nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba su taɓa yadda da mu sai mun koma addinin su, mun koma ɗabi'ar su. Allah ya gyara mana. Sallam ya riko da hannunsa, fa qala, sai ce ya Mu'adh. Shi ma kiran sunan mutum yana sa mutum ya ji daɗi a ransa. Ya wane, ya amfani da harfu nida, harafi ne na kira, ya wane, baka ce wane, in ka ce wane Muhammad, eh ni ne dai, amma zan ji dai ba a dan mutunta ni ba. Ka ce ya Muhammad, yawwa, haga lafazin daban, sai na kasa kunne, me kake so? Kan ce labbaika, kamar da ya faɗa, ya ce qultu labbaika. Me labbaika? Bai ma'ana ijabatan laka ijabatan, ko ajabtu laka ijabatan, na amsa maka, na kuma na amsa maka, wato ijabatan ba da ijaba shine labbaika. Kala ce inni uhibbuka, ina son ka. To lallai sunna ce idan kana son mutum fi sabilillah, ka ce wani ina son ka fi sabilillah. Kuma ana son mu'mini su dinga yawaita wannan kalma ina son ka tsakanin mumini. Saboda innamal mu'minuna ikhwa, almuslim akhul muslim, ina son ka fi sabilillah, ina son ka saboda Allah. Wannan zai cire mana keta da mugunta da hasada da kiyayya da baghdha. Kaji kawai ka tsani mutum haka kawai, bai sace gonan mahaifinka ba, bai ƙwace, bai fasa rumbunka ba, bai kona ba, abin da ya maka, haka kawai kaji ka tsane shi, kaga shaidan ne. Li yuqi bainakum al-adawata al-baghdha, saka muku adawa da gaba tsakanin musulmi. Tsakanin musulmi babu gaba, babu kiyayya, ba hasada. To ba ta da za mu gyara ƙasar nan Najeriya har sai musulmi sun dawo ba sa ƙiyayya, ba sa hasada wa junansu. Kawai ka tsanin musulmi har kawai, imaninka ka tambayi imaninka, akwai alama tambaya. To wanda ma ya same ka, ya more ka, ya ci hakkinka, ake so ka yafe masa. Wal afina anin nas, inna Allah yuhibbul muhsinin. Ana son masu kyautatawa. Me zaka ce ga mutumin da shi kuma ba haka ba, bai dake ka, bai mai komai ba? Inda mutum ba saban Allah yake ba, shi ma ba za ka ƙi shi a bisa halinsa ba, ba ka ƙi shi a bisa karan kansa ba. Sai ka ce wani kana saban Allah yasa ba na son aikin da kake yi, amma ina son ka, ina so ka shirya. Saboda haka ya ce inni uhibbuka. Idan mutum ya ce inni uhibbuka, sai ka ce ahabbaka Allahu allazi ahbabtani min ajli. Allah da ka so dan shi, shi ma Allah ya so ka. In ku Allah ya so mutum, an gama. In kuwa Allah ya so mutum, mutum ya tsallake, ya tsallake. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wato ka bi ma'aikin sallam, Allah zai soka. In ku Allah ya soka, ka tsallake wannan matsalar. Matsalar shiga wuta ka tsallake ta, ba kai ba wuta insha Allah. Allah ya kiyashe mu da shi fada wuta. Qultu, sai nace wa ana wallahi uhibbuk. To kun ga sunnar. Wasu malamai suka samu saɓani, shin idan mutum ya ce uhibbuka, wajibi ne a mai da martani ka ce ina son sa, ko kuma sunna ce? Suka ce wajibi ne. Aka ce mai hujja? Jafan tabaraka wa ta'ala, fa za huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsan. Fadin sa fa hayyu bi ahsana, sai fara da mafi kyawun aw rudduha. Fa hayyu din umarni ne. To ashe na ce ina son ka sunna ce, ba wajibi ba ne. Allah ba zai kama ni ba ranar gobe kiyama, wane ya baka ce da wane ina son ka ba fi sabilillah, Allah ba zai kama ni. Amma muddin na ce wane ina son ka saboda Allah, to kai kun wajibi ne ka ban amsa, ni ma ina son ka saboda Allah, ko kuma wanda kake so na dan shi din ya so ka. Wannan cin nasara, an yanka shedan gida huɗu, an yanka wanda ke so ya hada gaba da ƙiyayya gida takwas, an ci nasara a kansa. Ya ce wallahi uhibbuka. Qala, sai ya ce ala uallimuka kalimat. Kaga wannan uslubi na koyarwa. Asalam shine muallimul bashariya, teacher of the teachers, shine malamin malamai. Kalli uslubin koyarwa. Yace ala litanbih, jawo hankali, saurara. Uallimuka kalimat, wato afala uallimuka kalimat, shin ba na koya maka wasu kalmomi ba? Kalmomin nan kalila, marasa yawa.
Taquluha, wanda zaka faɗe su, fi duburi kulli salatik, a bayan kowace sallarka. Asalam tun da ya faɗi wannan addu'a, alama ce addu'a ce mai falala. Salloli biyar muke a yini, to lalle mutum ya sallasa ya dinga faɗin wannan addu'a. In ka san baka faɗan su, ya samu kyamara ka ɗauki hoton su. In baka da kyamara, samu ɗan biro, takarda, ka rubuta. Qultu na'am, sai nace ina so. Kala, sai ce, qul, ka ce, Allahumma a'inni ala dhikrik. Allahumma a'inni ala dhikrik. Ya Allah, ka taimake ni wajen ambatanka. Saboda idan Allah bai taimake ni ba wajen ambatansa, ba zan yi ambatansa ba. Mutane nawa ne ba sa ambatan Allah, ba sa faɗin la ilaha illallah, ba sa subhanallah, ba sa wallahu akbar, ba sa istighfari, bakinsa a ƙeƙashe ya bushe, baya ambatan Allah. To ashe Allah ya baka dama ka dinga tuna shi, fazkuruni azkurkum, falala ce. To Allah, ka taimake ni wajen tuna ka, ina ambatanka. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mafi girman zikiri shine alqur'ani. Mafi girman zikiri shine faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya dinga zikiri, ba sai an kira ka zakiri ba, kai zikiri ma mutane ba san kana yi. Kai ma zikiri ba sai ka riƙe carbi ba, in kana da shi a gida ka aji. Abin da yasa muke cewa ba sai ka ɗauko carbi ba, saboda zai samu kariya. Kai ustazu, kai mai zikiri, sai wace a akarmakallah, sai ka ji daɗi. Ba wanda zai riƙe carbi a ce masa akarmakallah bai ji daɗi ba, wallahi sai ji daɗi. Har malam, an malaman mu masu rawani da alkyabba, kace akarmakallah, sai ji daɗi. Shikenan an tafi yadda Allah mana abuwa. Kowane ne fito da siffar addini ko fito da siffar alhaji, ya ce alhaji, zai ji daɗi. Ka yi sadaka, ka Allah saka da alkhairi alhaji, akwai zakka, akwai sadaka, zai ji daɗi. Wani akwai sallah, sai ka ji daɗi. Wani azumi ba wuce shi, sai ka ji daɗi. To irin wannan aikin alkhairi ka ɓoye to da idanun mutane da bakunansu, sai ka shirya aikinka na shiga aljanna lokaci ɗaya ka sare kafar duk isu ruguje gaba ki. An yi irin na kafirai kenan, wa qadimna ila ma amilu min amalin waj'alnahu haba'an mansura. To kana musulmi, aikin ka ya zama haba'an mansura. To kada Allah ya mana irin wannan jarabawa ta tashin hankali. Allah ka mana afuwa. Wa shukrika, da gode maka. Godiya ga Allah, godiya, faɗin alhamdulillah tamla'ul mizan, faɗin subhanallah walhamdulillah tamla'u aw tamla'ani ma baina samawati wal ard, suna cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Faɗin alhamdulillah. To ta kaka mutum bai ce Allah na gode maka ba. Allah ya mu free of charge. Allah ya mu mutum bai mu dabba ba. Allah ya mu musulmi bai mu arna ba. Allah ya masu zuwa masallaci. Allah ya masu bin tafarkin san shiga aljanna. Akwai wanda shi wallahi aljanna bata dame shi ba, sallah bata dame shi ba, yana musulmin ko da bashi da fiqhu, bai da fahimta addini. Man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, zaga ya fashi fahimta addini. Ba shi aka ya zama ustaz ba, kada kawai kai malamai ne masu hanyar shiga aljanna. Yufaqihu fi din, ba shi fahimtar addini. Daga yaji hanyar shiga aljanna za ta tsaya nan nasa, hanyar samun kusanci da Allah ta tsaya nan nasa, sunna annabi ta tsaya nan nasa. Saboda alkhairi yake nema, baya sakaci da rayuwarsa. To ka gode wa Allah. Allah ya ba mu kasusuwa a jikin guda nawa? 360, 360. To mu dinga tasbihi da su, faɗin raditu billahi rabban wa bil islami dinan bi Muhammad nabiyyan wasu. Ka faɗa sau uku da safe, sau uku da yamma. In mutum ya faɗa da safe, ya ba wa gabansa hakkinsu. Kamar da idan mutum ya sallah wala, ya ba gabansa hakkinsu. Nawa ne ba sa yi? Sanan da yawa. To kai Allah ya saka daga ci, godiya masa. Wa shukrik wa husni ibadatik, da kuma kyautata ibadarka, kai ta mukhlisan lillah, dan Allah. Ba mutumin da zai baka aljanna, ba mutumin da zai kai ka cikin wuta, ba mutum da zai sa maka cuta ko ya cire maka cuta, ba mutum zai baka talauci ko ya baka arziki, sai Allah. To akan me zaka yi sallah dan wani? Akan me zaka yi ibada dan wani? Akan me zaka so ka burge wani? Wa husni ibadatik, da kyautata ibadarka. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarce su ba wajen bauta Allah sai mukhlisina lahu din. Shi ko abin da ake nufi da ikhlas wajen aiki, Ya kasance khalisan sawaban, daidai kai aikin nan. Yanzu nawa ne suke ba sa damuwa sallarsa daidai suke, ba sa damuwa. Zai je maka wajen saye da sayarwa ya duba quality din abin da ya saya, wannan littafin, wannan jakar, wannan wayar, made in ina ce, yaushe za ta expire? Da hankalinsa yana kai, amma bai damu sallarsa ba shi ta expire ko sallarsa ƴan ina ce. Akwai sallah ƴar Sabon Gari, akwai sallah ƴan nan kasuwa ƴan Kaba, su salloli ne. Akwai sallah ƴan Madina, akwai sallah ƴan Kudus, akwai sallah ƴan Kano, akwai ƴan baki. To kaji sallolin kala kala ne. Mutum sallarsa ƴan ina ce, sallar ka ƴan ina ce, sai ga mutum bai damu ba. Karatun sallah mutum bai karanta Fatiha ba, bai damu ba. Shin Fatiha da nake karantawa ba magana girma ba ne, na shekara, na yi shekaru, na yi furfura, na tsufa. A'a, kabarinka ka je in baka so a sani, ka je ka samu wani malami a cikin duhun dare bayan sallar isha ya koya maka Fatiha, ba wanda ya ganka. Wanda wallahi baka da uzuri wajen Allah, ka koma wajen Allah baka karanta Fatiha ba. In babu Fatiha babu sallah. In mutum bai iya alwala ba, bai iya sallah ba, bai iya ruku'i sosai ba, bai iya sujuda sosai ba, kuma bai damu bai kuma wajen Allah, wallahi ya batan batan ya yi shirme. To mutum ya ƙoƙari ya gyara wannan. Wa husni ibadatik, ka kyautata, tunda kace husn kyautatawa, ka kyautatawa Allah. Mun san ba dama kai 100%, 100% ba zai yiwu ba. Amma mutum ya kamanta. Idan an zo sallar nan da ka ji sallah hankalinka ya tashi, ba za ka samu nutsuwa sai ka sauke wannan nauyi. Ka kyautata alwala, ka yi ta ƙwar uku, ƙwar ɗaya halatta, ƙwar biyu halatta, amma ka yi ta ƙwar uku maganin lam'a. Ka zo ka shiga masallacin nan da kyakkyawan niyya. In ka fito da gida kana saka kafar dama ana baka lada, kana saka tagu ana cire maka zunubi, ka san wannan ladan. Duk inda ka biyo daga hanyar gidanka zuwa masallaci zai maka shaida ranar gobe kiyama. In mutum ya mutu gurin zai yi rashin ka, zai misin ɗinka. Ina wane mai bi ta kaina ya zo masallaci? Ina wane wanda ke sallah a kaina? Kana kabari. Masallacin nan inda kake sa goshinka duk sai musan ɗin mu bakin mutu. To amma idan mutum ya ba dan Allah ba kuma bai kyautata ba, ba sai misan ɗin mu ba. Wa husni ibadatik, mutum ya bi sharaɗan sallah, ƙa'idojin sallah, ya sa khushu'i da nutsuwa a cikin sallah, ka kyautata tsayuwa, ka kyautata ruku'u, ka kyautata sujuda. To mutum ya ce kuma Allah ka yafe mu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kallaba mutum ya kyautata sallar, in ya sallame zai ce Allahumma anta salamu wa anta salam, ko ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, ya Allah idan na kuskure a cikin sallar ka yafe ni, ka yafe ni, ka yafe ni har sau uku. Sannan ya bi Allah, Allahumma anta salamu wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Saboda sallar ta samu shiga, ka cika rukunin sallah, ka cika sunnoninta, ka cika mustahabanta, ka cika ladabanta, tabbatar da ikhlasi a ciki. Wannan hadisi da muka ɗauka hadisi ne mai falala ƙwarai da gaske. Mutum yana da kyau in bai riƙe addu'a bai ya riƙe Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Abu mai sauƙi, kalmomi uku, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. In ka maimaita sau 5 zuwa 10 sun zauna. In ku kana yi alhamdulillah, in kana yi ka koya matarka, koya abokinka, ka koya ɗanka, ka koya ƙaninka. Ko da mutuwa kai suna yi, ka samu ladansu. Kuma aikin alkhairi idan ka koya wani, za ka ko da baka nan shi ma ya koya wani. Haka aikin tsiya yake, in ka koya mutum aikin tsiya, aikin lalata, shi ma sai ya koya wani. Kaga bala'i kan bala'i, mutum ya mutu yana kabari yana samun masifar da ya koya a duniya. To me fa alkhairi illa mutum ya koya mutane alkhairi da hanyar shiga aljanna. Allah ya samu dace. Wannan hadisi malam yake cewa ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad, ya zo a cikin Musnad Imam Al-Bazzar, ya zo a cikin Sunan Ibn Hibban da Mu'jam Al-Kabir na Imam At-Tabarani, ya zo a cikin wato Mustadrak Al-Hakim da Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym, ya zo ta hanyoyi da dama. Hadisi ne wanda ba shi da matsala insha Allah. Hadisi na gaba mai lamba 691, قال حدثنا مسدد Shine Ibn Musarhad Ibn Musarbal Ibn Mustawrid Al-Asadi, mutumin Basra. Abul Hasan, sunansa Abdul Malik ibn Abdul Aziz, laqabinsa ne Musaddad. Thiqa ne, hafizi, shine farko wanda yayi littafin Musnad a garin Basra. Imam Bukhari da Abu Dawud, Tirmidhi dan Sa'i sun rawaito masa. Wa wawu nan an yi muqarana kenan, wato ya gwama, ya samu Musaddad ya kawo Khalifa. Wannan Khalifa shine Ibn Khayyat ibn Khalifa ibn Khayyat Al-Usfuri Abu Umar Al-Basri, mutum Basra. Ana masa laƙabi da Shabab, wato kaman saurayi, ana masa laƙabi da wannan. Saduqun ne rubbama akhta, saduqun amma rubbama akhta, tayu ya kuskure. Akwai saduqun yukhti, saduqun mai addini amma yana kuskure, to ka hankali da kuskurensa. Amma wannan rubbama tayu ya kuskure, ka kuskuren kaɗan ne kenan. Wa kana akhbariyan, ya kasance mai ba da labari, allama kuma malami. Allah rakin sa shika ta 240 Imam Bukhari ya rawaito masa. Qala, su bin suka faɗa. Kaga Imam Bukhari ya haɗa mana isnadi biyu na malamansa, da malamansa Musaddad da isnadinsa, da malamansa Khalifa ya kawo isnadin sai gwama. A shi ake gwama irin wannan, sai kasance malamin nasu ɗaya ne. Kaga alaman malamin Musaddad da Khalifa, wane ne malamin su? Bishr ibn Mufaddal. To a nan ya halatta ka haɗa. Amma idan malamin su ba ɗaya ba ne, bai halatta ka haɗa ba. Bishr bin Mufaddal shine Ibn Lahiq Ar-Raqashi Abu Isma'il, mutum Basra. Ad-Darir, Ad-Darir shine makahu wanda baya gani, saduq. Mun samu saduqani a cikin wannan ruwaya. Qala haddathana Al-Jurairi. Wannan bawan Allah Al-Jurairi shine wato bawan Allah wanda malamai suka ce masa yana da daraja ta hadisi, Abu Muhammad thiqa, kuma shine Abbas ibn Farruj. Mun suka ce Farrukh, amma Farruj shine mafi asali. Daga tabaka ta shida shine Al-Jurairi. An Abi Al-Ward, Abu Al-Ward shine Ibn Thumama ibn Hazn. Lafazin Hazn shine fushi. To ba laifi mutum ya canza suna idan sunansa Hazn, aka sanya masa suna Hazn mai fushi, ya canza. Duk da cewa malamai suna ce al-asma la tu'allal, sunaye ba a buƙata a ji dalilin da yasa aka sa maka su. To amma suna yana tasiri. Idan mutum aka sa masa dan shege ko dan shegiya, za a ga alama a jikinsa. Idan aka sa masa Muhammad, Abdullah, Mahmud, Hamid, Khair, za ga wannan baraka, in mace baraka, aga akwai albarka. To lallai mutum ya guji sunaye marasa kyau, ya sa suna mai alkhairi. Wannan bawan Allah Al-Qushairi, mutum Basra, maqbul. To maqbulun ne, wato idan aka ce wani maqbul ne a ruwayarsa, wato mutum ne fihi lin, yana da laushi, ba fiqa ba ne. Amma idza tubi'a, idan aka wato ya rawaito ruwaya, sai wani ɗalibin ilimi shi ma ya rawaito ruwaya irin tasa, kaga ya ƙarfafa ruwayarsa kenan, sai a ce maqbul, an karɓe ta. Shi yasa ake cewa fihi lin. Wannan bawan Allah, kamar da malam ya faɗa, annabi Muhammad Al-Hadrami. Abu Muhammad Al-Hadrami shine maula Abi Ayyub Al-Ansari, wasu sunansa Aflah. To Hafiz bin Hajar ce idan ba sunansa Aflah ba, fa huwa majhul. Me majhul? Wanda ba a san shi ba. Akwai majhul ain, akwai majhul hal. Majhul ain wanda ba a san ma asalinsa ba, kawai suna ne. Amma majhulul hal shine wanda yake mutane biyu zuwa uku su rawaito masa, yana da basis kenan, yana dan foundation, an san shi kenan. To wannan bawan Allah idan ba Aflah ba ne, wato majhul ne. Amma gaskiya mafi inganci, wannan bawan Allah Abu Muhammad Al-Hadrami, maula Abi Ayyub Al-Ansari, shine a wannan ruwaya. Menene? Saboda ruwaya daga Abi Ayyub Al-Ansari. Yace an Abi Ayyub Al-Ansari shine Khalid ibn Zaid ibn Kulayb, san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, balansari, daga cikin manyan manyan sahabban ma'aiki sallam, ya ji yaƙin Badar. Sallam lokacin da ya zo garin Madina, a gidansa ya sauka, kuma Allah ya ɗauki ransa lokacin da ya ji yaƙin ƙasar Romawa, a ne ya samu shahada a shekara ta 50 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce qala rajulun, wani mutum ya ce, malamai suka ce wannan mutumin shine Rufa'a ibn Rafi'. To sawa'un an faɗi sunansa ko an ɓoye sunansa ba matsala, tunda muna sahabin da ya rawaito ruwayar. To illar a ce sahabin da ya rawaito ruwayar babu shi. To tunda muna da source ɗinmu, Sahabi ne, to haka hadisi ya zama yana da wato ittisali kenan, kuma marfu'i ne. Qala rajulun inda Nabi sallam, wani mutum ya ce a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, hamdan mubarakan fi. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Hamdan kathiran, hamdan kathiran shine alhamdulillah. To da faɗin ka alhamdulillah, dukkanin godiya, dukkanin yabe yabe sun tabbata ga Allah. Sai ka sake ƙarfafa takidi, ƙarfafa emphasis, hamdan kathiran tayyiban, masu daɗaɗa, masu kyau, mubarakan, masu albarka, mubarakan fi, wanda aka samu albarka a cikinsu, gawa sun tabbata ga Allah. Kaga wannan yabo kai wa Allah na gaba ki ɗaya. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam ce man sahibul kalima. Ya zo a cikin riwaya, mun karanta wannan hadisin a cikin sunan satin nabi na Imam Al-Albani, bacin an yi ruku an sallam da ya ruku a sallam magariba ya dago ya ce sami Allahu liman hamida hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Sai ya ce kama yuhibbu rabbuna wa yarda, kama yuhibbu rabbuna wa yarda. A cikin ruwaya da ta zo a cikin Sahih Bukhari kenan. A sallam sai ce man sahibu hadhihi kalima, ko man sahibul kalima, wane ne faɗi wannan? Fa sakata, sai mutumin yayi shiru, saboda ana sallah ya magana, sai ya tsorata. Wara annahu hajama min sallam ala shay'in kariha, tayu yayi gaggawa ya fada cikin wani abu inda ba a so ya magana a cikin sallah, kuma annabi sallam bai so haka ba, sai ki magana, sai ki bayyana kansa. Fa qala sallam ce man huwa, wane ne? Falam yaqul illa sawaban, ya ce duk wanda ya faɗa ma bai faɗa wani abu sai abu daidai. Sallam ya ƙarfafa shi akan abin da ya faɗa daidai ya faɗa. Fa qala rajulun, sai aka faɗi maganar ya faɗi daidai, sai ce ana, sai ni ne, arju biha alkhair, ya ce ina fatan alkhairi da wannan kalma da na faɗa. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Fa qala, sai sallam ce wallazi nafsi bi yadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Na sallam ya rantse, ya tabbatar da, ya ce biyadihi, ya tabbatar da hannu ga Allah. Annabi sallam ba yana nufin fawa ba ne, ƙarfin Ubangiji ko iko ko ƙudurarsa, hannu ya ce. To tunda sallam ya ce Allah ya da hannu, Allah ya da hannu, amma ba irin nawa ba irin naka ba, ko bai halatta ka kore ba. In ka kore hannun ka karanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aqidar da malaman sunna suka tafi akai. Idan Allah ya faɗi wata siffa ta sa, za mu ban masa ita, ba mu canza masa ba, saboda da so yake mu canza ta sai ya canza ta da kansa. Allah sallam ya faɗi wata siffa ta Ubangiji, ya ce hannu ko kafa, sai ban masa yadda ya faɗa. To da yana so a canza wannan ma'anar irin ya ce mu muka faɗa muke so mu canza mu juya, da sai a faɗi irin namu, amma ba faɗi irin namu ba. Haka idan mutum ya canza ya faɗi abin da yake so, ya yi wa Allah shigege, ya yi wa Annabi sallam shigege a cikin maganarsa, kuma kai wa Annabi sallam shigege, mutum ya zo da abin da ma anzalallahu bi min sultan, ya zo da addini sabo, fa huwa mardudun. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, za a jefa masa da maganarsa. Asalin ce wallazi nafsi biyadi, da wanda raina ke hannunsa, ra'aitu 13 malakan, na ga mala'ika 13, yatabadaruna ayyuhum yarfa'uha ila Allah azza wa jalla. Yatabadaruna, kowa yana ƙoƙari, yana rige rige, wane ne yarfa'uha, zai daga wannan addu'a da aka yi zuwa ga Allah. Fadin sa yarfa'uha ila Allah, zai daga ta sama ko ƙasa? Yarfa'uha ina zai mata, sama ko ƙasa? Sama, a ɗabi'a. To mutum da zai ce an ce masa Allah yana ina, ce Allah yana ko ina, wannan zagi ne. Kama da Allah yana Kano, yana Makka, yana New York, yana ko ina, Allah kama da shi da yawa kenan. Amma Allah yana ko ina da saninsa da iliminsa. Inni ma'akuma asma'u wa ara. Allah yana ji yana gani. Dan ƙaramin misali, masu satellite ɗin nan, ɗan turawan nan, suna inda suke suna kallon ka, ba sa kallon ka, to suna kallon sa. Inda aka sa mana CCTV wajen gidan gwamnan nan, suna can a wani office suna kallon mutane a cikin TV.
Gidan da baya so a dame shi zai sa CCTV sa, kyamarar sa yana kallon wanda ya zo wuce ta ƙofar gidansa, maganin barayi. Dan adam ma yayi wannan, me zaka ce ga Allah Rabbul Izzati wal Jalal? Wanda shi ba dan adam wannan tunanin yake ganin mutane in kai magana yana ɗauka. Dan adam yana ɗauka. Me zaka ce ga Allah? To lallai Allah yana sama, fawqa al-arsh, thumma stawa ala al-arsh. Amma ba mu san yadda daidaita ba. Kuma ba a ce na bincika ba, ba a ce na ba da siffa ba, ba a ce ne tawili ba. Mu al'amarinmu sami'na wa adana, mun ji mun bi. Wannan shine musulmi wanda ya shiga aljanna babu matsala. Amma duk wanda zai yi wa Allah tawili ya caccanza, wallahi sai an gwawawa da shi. In ba a hankali ma sai an burmuka ya cikin wuta, bayan shekara miliyan mun manta da shi sannan ya fito. In ya kasance yana biyayya ga annabi, yana son iyaye, yana mutunta al'umma, ya fito da ragowar ladansa. Allah ya gyara mana. Yatabadaruna ayyuhum yarfa'uha ila Allah azza wa jalla. Ya zo a cikin wata riwaya wanda Imam al-Bukhari ya rawaito cewa mala'ikun sun kai su 33 a wata riwaya. Sun kai wajen su 33 wanda suke ƙoƙarin ɗaga wannan aiki zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kiran sallah ake ai da lokaci ko? To, za mu ƙara ɗaya? To, masha Allah. Sai mu ƙara wannan sai mu tsaya kai insha Allah. Wannan hadisi na makaranta hadisi ne ingantacce kamar da malam ya ambace shi a nan. Amma saboda akwai Abu Muhammad Al-Hadrami, hadisi ne wanda yake sahihul li ghairi. Wato sahihul li ghairi shine hasan li dhatihi. To da ya zo ta hanyoyi da dama. Ya zo a cikin Mu'jam at-Tabarani, Mu'jam al-Kabir ta hanyar Musaddad, ya zo a cikin Shu'ab al-Iman na Imam al-Baihaqi, sannan ya zo ta tauraya ta Imam Muslim a cikin sahihinsa. Imam Bukhari ya rawaito shi da wata riwaya wacce take ba irin wannan ba. Hadisi mai lamba 692, qala haddathana Abu Nu'man, shine Muhammad bin Fadl As-Sadusi, Abu Nu'man mutum Basra, laqabinsa shine Arim. Mun san sai kaji Bukhari ya ce haddathana Amir ko Arim. To faɗin sa haddathana Arim shine wannan bawon Allah Abu Nu'man Muhammad al-Fadl As-Sadusi, thiqa ne thabtun, taghayyara fi akhir umrihi, shi ma samu canzawar hadda a ƙarshen rayuwarsa. Daga cikin tabaka ta tara, sigar wato masu ƙananan shekaru a cikin tabaka ta tara. Sannan Allah ɗauke sa a shekara ta 223 ko 24, a samu sunan sarwaito masa. Qala haddathana Sa'id ibn Zaid, shine ibn Dirham al-Azdi al-Jahdumi Abu al-Hasan, mutum Basra, dan wan Hammad bin Zaid, wanda ke saduqun lahu awham. To faɗin sa wannan bawan Allah saduqun lahu awham shine illa ta wannan isnadi. To amma inda hadisi ya samu ci gaba, ya samu nasara, to da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 375, ya zo ta hanyoyi da dama, shi ya suka bashi dama ya zama hadisi sahihi. Amma ta wannan hanyar za a ce hadisi ne hasan. Shine Al-Bunani, mutum Basra, thiqa. Qala haddathani Anas, wannan daga cikin wato rubaiyat Imam al-Bukhari, za ga mutane wajen huɗu a gabansa, akwai Abu Nu'man, akwai Rawi wanda ke malamin hadisi ne ya da shekaru, wanda malamansa sun kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kace haddathani Anas, Anas ya faɗa mun, qala kana Nabi sallam idza arada an yadkhula al-khala. Sallam ya kasance idza arada, idan yana so. A wata riwayar idza ata ko idza dakhala, ai bi ma'ana idza arada. Wato addu'ar ba a cikin banɗaki za a yi ba, saboda ba a magana a cikin banɗaki. Wasu malamai suka ce sai lalura. Sai lalura. Mutum na banɗaki ana buƙatar wani abu, in ya faɗe shi za a warware ta matsala babba, to shine zai magana. Gida kama da wuta, ina mukullin da za a buɗe ƙofa? Ina ƙarƙashin kaza. Allah kiyaye. To irin wannan bai kamata mutum ya magana ba. Amma sai abu mai daraja mai kima wanda in ba a yi ba akwai matsala, shine mutum zai magana. To bi ma'ana idza arada an yadkhula, wato kan ka shiga zaka yi wannan magana. Al-khala Wato bi ma'ana al-makan al-khali, gurin da babu komai. Da ba a yin banɗaki. Na'am.
Yanzu kamar mutum yana ban ɗaki aka kira sallah, ba dama ya
Ba dama ya bi. Ko salatin annabi aka yi, ba dama ya ce sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Idan iyaye suka kira mutum, shi ma ba dama ya amsa. Na'am. Ya kaci suka ce zai iya ishara, ya kwankwasa ƙofar kwan kwan kwan, a ji da mutum a ciki, amma kada ya amsa. Eh, shi ya za mu ji hikima a bisa wannan. To al-khala makan, gurin da yake babu komai. Mutum in zai je ya gayaɗi ya toro so ya ta bayan gari inda babu kowa, ba za a gan shi ba, sai zube kayansa. Lokacin babu banɗaki. To da baya da aka san banɗaki kuma sai kasance ana haƙa rami, shine al-mirhad, shine al-gha'it min ghata, abin da yake ya nitse, sai a haƙa rami sai abin ne mutanen da in suka yi sai su barbaɗa masa yashi. To in kana tafiya a cikin sahara kaga dan tudu, sai ka canza hanya. To kana takawa sai a tako, Allah kiyaye. To idan mutum zai shiga zai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ay aludhu bika wa altaji'u bika. Ya Allah, ina fakewa zuwa gare ka, ina neman agajinka da taimakonka. Min al-khubuth. Al-khubuth, wasu malamai suka ce su ne wato duk wani abun da yake khabith, mugun abu. Al-khaba'ith, duk abin da yake mai wari. Wani suka ce al-khubuth mazajen aljanu, al-khaba'ith matan aljanu. Wato bi ma'ana abin da ake akwai mazajen aljanu da mata suna nan, kuma kafirai ne ba musulmi ba. Anan suke cincirundo inda mutum yake zuwa. Idan mutum ya wani addu'ar, sai Allah ya sitirta shi, ba za su ga tsiraici mutum ba. Amma duk mutumin da ya shiga ban ɗaki bai addu'a ba, a jikinsa a kwaye yake, suna kallon sa, yana kallon abin da yake yi. Su kuma wannan warin suke so, wal iyaz billah. Allah, mun gode maka da ka halicce mu mutane ba aljanu ba. Saboda wannan ruwayar ta zo da ruwayoyi kala kala, yasa malamai suka samu shakka akan ma'anar me ake nufi da khubus. Wani suka ce al-khubus al-kufr, kafirci. Al-khaba'ith suka ce ash-shayatin, shaydanu. To wasu malamai suka ce al-khubuth ash-shayatin wal khaba'ith al-ma'asi. Khubuth su ne shaydanu, al-khaba'ith su ne saban Allah kala kala. To amma me hikimar na sallam yake wannan addu'a? Annabi sallam yana neman Allah tabaraka ta'ala ya kare shi daga irin wannan abubuwa, ta'atan li rabbih, dan biyayya ga ubangijinsa, wa khashyatan lahu, da tsoron da yake ubangijinsa, wa ilman bi iftiqarihi ilayhi, don kuma ya san Allah, Allah ya san cewa shi mabukaci ne zuwa ga Allah. Shi sa yake addu'a in zai shiga ban daki, sallallahu alaihi wasallam. To wannan abu ne mai kyau mutum ya addu'a don shiga ban daki dan Allah ya kare shi daga sharrin abin da zai taba shi. Zai kyau mu ƙara shi wannan hadisin na gaba, saboda ita addu'ar fita ce. Hadisi mai lamba 693: قال حدثنا مالك ابن إسماعيل شيني النهدي أبو غسان، mutumin Kufa. Wannan bawan Allah thiqa ne, mutqin, ƙwararre, sahihul kitab, littafinsa ingantacce ne, abid, mai ibada. قال حدثنا إسرائيل شيني ابن يونس ابن إسحاق السبيعي الهمداني أبو يوسف، mutumin Kufa, thiqa. An Yusuf ibn Abi Burda, daga Yusuf ibn Abi Burda, shine ibn Abi Musa al-Ash'ari, maqbulun ne. Annabi, daga babansa shine Abu Musa al-Ash'ari, Amir, wani suka ce Harith, thiqa. An Aisha, daga Nana Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yadda a gaita, kala take cewa kan sallam idza kharaja min al-khala. Wato nan ba a ce idza arada ba, idza kharaja, wato sai ya fito. Kaga mutum kana ban daki ya ce gufranaka, sannan ka gashi burum ya fito, yayi abin da ba ya so. To sai mutum ya fito daga ban daki sai ya ce gufranaka. Al-khala shine gurin da yake ana biyan buƙata, kaman kinaya ce. Yace gufranak, wato gufranaka bai ma'ana arju maghfiratak. Malamai suka ce me yasa an sallama ya ce gufranaka bacin ya fito? Saboda da ya shiga ban daki an sallam shine kadai inda baya ambatan Allah. Hadisin na Aisha da Imam Bukhari ya rawaito, an sallam na Aisha take an sallam ya kasance yana ambatan Allah fi kulli ahyani, yadhkurullah fi kulli ahyani. Sallam yana ambatan Allah duk yanayinsa, illa fil khala, banda ban daki. To kana mutum na ban daki, Ka san banɗakin kala biyu ne. Akwai banɗaki na biyan buƙata irin wannan da baule da gayaɗi. Akwai banɗaki kuma na wanka. Banɗakin wanka da ba a baule ba gayaɗi, wannan da sauƙi. Hukuncinsa ba irin wannan ba ne. Idan mutum zai wanka zai ce bismillah, wanda ba wajen bawali ba ne da gayaɗi. Amma duk inda yake a haɗe a gwame, wajen wanka da wajen al'amuran duk tare ake, to nan hukuncinsa ɗaya. Haka sai ya ce me? Ghufranak, ya Allah gafararka. Na sallam baya ambatan Allah a ciki saboda me? Wuri ne wanda yake khabith, wuri mara kyau. To ya Allah kai mun gafara saboda na shiga wajen nan ba ambace ka ba ya Allah. A yanayin da nake ciki na biya wannan buƙatar, ya Allah ka gafarta min saboda ba ambaci sunanka ba. Ban yi tasbihi ba, ban ce Allahu akbar ba, ban yi istighfari ba, to Allah kai mun gafara. To da istighfari abu ne mai kyau a wajen ma'aikin sallam, ya zama wajibi. Sai sallam ya kasance na istighfari sau 70 ko fiye da 70 a majalisi ɗaya. Allah kuma kaɗai san sau nawa yake istighfari a yanayi a yini gaba ki ɗaya. To ya Allah ka gafarta saboda gafalar da na yi wa tarka zikirillah da kuma rashin ambatan Allah. Wannan hadisi da muka ɗauka hadisi ne ingantacce, rijaluhu thiqat. Imam Tirmidhi ya rawaito da Imam Darimi ta hanyar Malik ibn Isma'il, ta hanyar Isra'il ibn Yunus daga babansa, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, Ibn Majah a cikin Sunan, An-Nasa'i Sunan Al-Kubra, Ibn Khuzaimah. Hadisi ne hanyar sa bashi da matsala insha Allah. Abu Dawud ya rawaito, Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunnah. To hadisi ne mai kyau, mutum ya iya ya koya ƴaƴansa, ya dora su akan tarbiyya, alkhairi ne mai albarka insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.
الله أكبر،